Abin da ya sa na yi wannan batu yau na kira ga a soke ɗaukan sababbin kwastam masu anini ɗaya wanda hukumar kwastam ta Najeriya ta gudanar shine yadda aka yi mana rashin adalci mu mutanen arewacin ƙasar nan a ɗaukan wannan kwastam. Gabaki ɗaya jami'an kwastam masu anini ɗaya wanda ake farawa shine a wannan shekara an ɗau mutum 1,765. Amma abin takaici da mamaki shine jihar yammacin Najeriya, jihar shi Tinubu, shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu, inda ya fito, yankinsa, yankin Oyo, Osun, Ogun, Ondo, Lagos da Ekiti, su kaɗai suna da fiye da kashi 46% na wannan adadi gaba ɗaya. Su kaɗai wayannan jihohi sun kwashe mutum 812 a cikin mutum 1,785 da aka ɗauka. Jiharsa ta Lagos kaɗai sai da ya bata mutum 207, yayin da ya ba Kano kawai mutum 31. Mutane suka fi mu ko ƙwararru ko wanda suka iya. Lagos kawai ita kaɗai tana gaba ɗaya, Lagos ita kaɗai tana da wakilcin da ya fi gaba ɗaya na jihar Kano, Sokoto, Zamfara, Kaduna, Jigawa da Katsina. Duk arewa maso yamma mu in ka tare mu gaba ɗaya, Lagos ta samu abin da ya fi namu. In ka tara wayannan jihohin yamma da jihohin kudu maso kudu da jihohin gabashin Najeriya, abin da suke da shi a wannan jimillar mutum 1,785 ɗin, su kaɗai sun kwashe 1,154. Sun ban mu kawai da mutum 600 da sha wani abu. Su kaɗai. Mu ba 'yan ƙasa ba ne. Kwanan nan wannan shugaba Bola Tinubu ya ɗauki kuɗi biliyan 700, biliyan 700 ya bayar a gyara airport ɗinsa ta garinsa ta Lagos. Amma abin kunya, ya bada biliyan 20 kawai a gyara airport ɗin Kano. Mu ba 'yan ƙasa ba ne? Ko man fetur ɗin mu ba za a zuƙa da mu ba? Najeriya ta mu ce. Ya kamata a matsayin shugaba ya samar da adalci da daidaito da kowa zai ringa jin ƙasarsa ne. Idan muka yi shiru muna barin irin wannan, kamar yadda 'yan uwanmu wakilanmu a majalisar tarayya da dattijai suka shiru, to wannan zai cutar da mu nan da shekaru masu zuwa. Maimakon an ga cewa rundunar kwastan ta Najeriya, sai dai a ringa cewa rundunar kwastan ta wata kabila ƙwaya ɗaya. Wannan ita ta sa muka majalisa mun yi kira da ba mu yarda da abun ba. Mun yi kira da a soke wannan ɗaukan kwastan da aka yi gaba ɗaya. Hukumar Federal Character, wata hukuma da take tsayawa ta tantance samar da wakilci a bisa adalci, ta yi aikinta a samar da adalci a daidai, to kowa a bashi kasansa yadda ya kamata.
Ba kuma 'yan Kanon ba ne ba su nema.
Ba wanda bai nema ba, kai ma watakila ka nema.